Allah sarki Hayatul Qalbi, masoyiyata Maryam, haƙiƙa kin san da sanki a cikin zuciyata, amma sai dai ba yadda na iya da ƙaddarata, ko in ce ƙaddararmu. Na tabbata da kin san cewa ko da a ce tambaya kika za a ce ni naki ne, kamar yadda nake yawan gaya wa mutane cewa ke tawa ce. Amma sai dai gashi ba ni da damar in kasance tare da ke a cikin rayuwata. Ban san wacce ƙaddara ba ce ta biyo ta tsakanin soyayya ta ni da ke. Hakan yana nufin cewa mu ɗauki haƙuri da ƙaddarar soyayya kenan. A kowane lokaci idan na kalli hotuna saboda in cin soyayyar ki da na tsinci kaina a cikin Maryam. Amma ban san ta yaya ne zan bayyana ƙuncin da nake ji a cikin zuciyata ba a bakina, domin bakina ba zai iya ambata abin da zuciyata take ji ba. Amma ina son ki sani cewa ke ce tawa, komai daren daɗewa zan kasance tare da ke. Matuƙar kin riƙe min alƙawari da amana, to ni ma ba zan taɓa ci miki amana ba, sannan kuma ba zan taɓa yin nisa tare da ke ba. Kin san cewa ka so abin da yake son ka shine abin da yafi komai saka farin ciki a duniyar so. Na yi niyyar shiga duniyar so, amma bayan na saka ƙafa aka ce min in fito. Haƙiƙa tunani naki a cikin zuciyata bayan da ban sanya ne zan rarrashi kaina ba. Maryam, idan ina da wata damuwa to haƙiƙa ta samun ki ce, idan kuma kika ga na samu wani farin ciki to haƙiƙa na kasance tare da ke ne. Na ɗaukar miki alƙawari wanda ba zan taɓa canjawa ba. Idan har na canza alƙawarin da na miki, hakan ya nuna cewa na yaudare ki ne a cikin zuciya. Amma ki san da sani cewa son ki yi min tabo a cikin zuciyata wanda ba zai taɓa warkewa ba. Haƙiƙa son ki shine ginshiƙin rayuwata da dukkanin wani farin ciki na. Ban san wane suna za a kiraye ni ba a ɓangaren soyayyarki. Wataƙila a kira ni abin da bai kai almajiri daraja ba, wataƙila a kira ni ba abin da bai kai bawa daraja ba. Idan har za a mutunta soyayyata da ke, to a bar ni tare da ke. Idan kuma ana son rusa soyayyata da ke, a raba mu kamar yadda aka raba mu. Dukkanin wani suna da aka gaya min a rashin daraja a tattare da ke, zan ce bai dace da ni ba, domin hakan ya dace da ni tunda har na rasa dukkanin wani farin ciki daga gare ki. Na san kina so na kamar yadda ke ma kika san cewa ina son ki. Amma ba yadda za mu iya, ƙaddara ce ta dole ne za mu haƙura mu bi abin da ake so wanda ba shi muke so ba. Amma ina so ki sani cewa ni naki ne ko ba yanzu ba. Fatana shine in kasance tare da ke, amma shin me yasa ƙaddarar soyayya ta min haka? Na shirya in baki rayuwa ta mutunci da karrama kamar yadda kika shirya bani soyayya ta daban a cikin duniyar soyayya, amma sai dai gashi na makara ko in ce ban zo da wuri ba. Haƙiƙa na rasa me ke damun zuciyata a yawanta tunaninki. Nakan yi hawaye da idanuna a lokacin da na kwanta ina kallon hotunanki. Haƙiƙa ke tawa ce, kuma na tabbata cewa mun dace ni da ke, amma ƙaddara ce ta raba mu ni da ke. Ba na so ki ji haushi ko kuma fushi a dangane da hakan, kawai dai ki sa a ranki cewa ni naki ne. Ko da a ce kin manta da ni, ni hakan zai yi wahala in manta da ke a kowane yanayi nake. Domin babu wata rana da za ta fito ta koma ga Ubangiji ba tare da na ji sanki yana ƙaruwa a cikin zuciyata ba. Hakan har ya sa na kasa jure rashin ganinki a dukkanin lokacin da nake son ganinki, sai dai in kalli hotunanki. Hotunanki ne kawai suke ɗebe min kewa tare da tagullar da kika bani mai kyawun gani. Haƙiƙa ni naki ne, ki sani cewa kuma zan kasance tare da ke na har abada. Fatana shine in rayu da ke kuma in mutu da ke. Allah sa za mu kasance tare da ke a wani wajen ko da a ce ba a wannan duniyar ba. Haƙiƙa Maryam, ki sani cewa Hayatu naki ne kuma zai kasance tare da ke. Hayatu ba zai taɓa baki kunya ba a duniyar soyayya matuƙar kin yarda da ni. Haƙiƙa Maryam, ina son ki, kin sani, kuma zan kasance tare da ke na har abada. Ban san waɗanne irin kalamai zan gaya miki cewa ki farin ciki ba, amma dai na san kina da kyawawan halaye. Haƙiƙa idan ina kallon fuskanki sai in ji wani shauƙi yana kama ni saboda ina kallon kyakkyawar fuskar da ta kasance mafi kyawun ado a cikin ado.
Idan ina kallon murmushinki kuwa, sai in ga wani haske na fita daga cikin haƙwaranki. Hakan yakan sa wa zuciyata jin sanyi a cikin sosai, sakamakon cewa ina kallon abin da ya fi komai sa farin ciki a gare ni. Haƙiƙa idan na ji muryanki sai in ji tamkar ta fi kowace murya daɗi a duniya, domin na ji muryar abin da na fi so a cikin duniyar so. Haƙiƙa ni naki ne kuma zautaccenki ne, Hayatu ne naki. Ina fatan dai wannan saƙon nawa. Sannan kuma ba na so ki fushi da ni ko da so kaɗan ne. Idan har hakan abin da na faɗa ya ɓata miki rai, to ina mai baki haƙuri 100%. Amma dai na gode da soyayyar da kika nuna mini.